Wai me yasa wai mu ba a jin kullum muna raddi? Akwai masu wasu ɗauka da'awar mu ta salafiya shine kullum a kafa a raddi, musamman da'awar Malam Albani. Amma sun jahilci da'awar Malam Albani. Malam Albani baka da biro kwara da ka ce kai ka kafa an yi abu ya zauna zaman raddi ne. Ko ɗaya baka saka samu ba. Ko ɗaya. Mu ne dai muka zauna da shi ɗin muka yi karatun a wajen tun wani lokaci. Tun Malam Albani bai aure ba muke tare da shi. Tun bai aure ba. Amma ba inda aka samu ka ce yiwa ya zauna ne zaman raddi ne. Amma karatu ne ake a sa wani littafi a kanta, a sa a karanta. Idan aka zo gaba, yanzu yawan ba lokaci ya ƙure mana ba, mun zo gabar da za mu ci uban 'yan ƙalaƙato. To amma karatu ne zo daidai wajen. Ina fatan fahimta. To amma suna ganin wai da a wasu lafiya shine duk wani abu da ya faru sai kai magana. Kuma da yawa su ko ba sa sauran karatun da muke yi ne ba. Domin a cikin karatun akwai radin duk matsalolin suke kuka. Akwai wanda zai samu yana ta surutu matsalar kaza, matsalar an ce iya annabi kaza kaza. Karatuka da muka yi mun kanta mu sun tuntun wuce wajen, mun yi bayani, mun yi sharhi, mun karanto wajen kaza. Amma yanzu shi matsalar ta so yanzu tunda ana ta abin nan sai mun tashi mun faɗa mu ma. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuma musulunci ake wa in wasu dafe suna ta raddi, madalin sai sai raddin sa in sun daidai wa mu kuma mun tsaya muna ta kan hadisi muna sharhi, ba kowa ya riƙe wani waje ba kenan. Ba mahaukata ba ne mu. Da'awar mu ta salafiya, da'awar da Malam Albani karanta da mu, da'awa ce ta ai magana karatu, a ci gabar karatu, ba kuma wata ɓanna da za a goyi bayanta. Shine da'awar ta mu. Sannan duk wata ɓanna za a magana a kanta, amma ba dole yadda kai kake so ko kake tunani ba. Kai tunaninka shine yanzu Malam Idris Abdulaziz Bauchi zai zo ya zauna akan mumbari zai wannan kaza, zai raddi kaza da kaza, ko ba haka ba? To ai kana da huɗu Malam Albani na kaga wannan abun. Amma Malam Idris ba kuskure yake ba. Ina jin duk Najeriya ba wanda ya taimaki Malam Idris irin yadda wannan majalisar namu ya taimake shi. Ina fatan ba mu taba daga kafa akan taimakon Malam Idris ba, har kuma yau ba mu daina ba, har kuma mu mutu, saboda mun san gaskiya yake akai. Amma kowa da usulubin da yake gudanar da karantarwar shi da komai da komai. Ka ce wai sai mun zama irin haka, kana ɓata lokaci ne, sai dai ka daina salafiya din. Kuma galiba masu wani abu suna cewa akwai masu kuka cewa wai mun daina da'awar salafiya, mun ci amanar Malam Albani. Sai ku ga ina amana take. Yanzu wannan karatun da ake da sharhi da bayani a ja baki a fasara a misali a wannan wannan me da awar Albani ba wannan din ba. Sai ku ga mana me da awar da aka ci amana din. Eh, ba wani abu da yake a kansa wanda ba ma ƙwarin ƙara karatu a kai da haɓaka karatu a kan shi da karantar da mutane. Su abin suke fahimta da Malam Albani shine zafin kai. To ko huɗu da muka yi makon jiya ba maganu a kai ba, waye ba a taɓa ba a cikin wannan karatun? Eh, waye ba a taɓa? Masu kuɗi an taɓa su, 'yan siyasa an taɓa su, wane ne an taɓa, an taɓa kaza da kaza. To amma yanzu da huɗu ba ce karatu ne zo kan abin, to shine aka yi wannan. Amma kana jira kullum muna gaban kyamara, a'a, to ka yi kuskure, bar da za a yi wannan abin. Kuma ƙarya kake Malam Albani, ba kake da'awa ba. Ina fatan fahimta. Raddi kuma ƙarya ne mutum ya ce ba a raddin duk wata ɓanna da muka sani. In dai mun santa, iliminmu ya kai ga mu iya magana a kanta, ƙarfinmu ya kai mu magana a kai, to sai mun yi. Ina fatan fahimta. Duk wata shirya da muke ganin wannan gaskiya ne, alkhairi za a nuna mutane, in dai ilimin ya kai mun sani, kuma sai mun ga mutane. To ya mutane suke so a yi musu? Ba mai gamsar da ba mu iya bin abin da kuke so ba. Su kuma so na abin me suka tsina da awara ilmance? Galiban su banda haɗa faɗa tsakanin malamai da ganin malamai abin da suke yi. Kamata sai a ga ce to yanzu ma sun kama majalisi, ga sanan su ma suna ta karantawa. Ko ahalarin ka ba mutum ba zai iya karanta, ahalari ba zai iya karantawa ba. Allah dai ya sa mu dace. Jama'a kun fahimta? Ina wani magana musamman ga ɗaliban ilimi ne, kuma da hankali. Wallahi tallahi al'ummar musulunci suna buƙatar ku. Duniya ta canza, mutane duniya suka sa boko ne a gaban mutane yanzu.
Wallahi kuma na taɓa faɗa a wajen nan, na rantse da Allah, buƙatar da mutanen Najeriya duniya suke da shi na ku ustazai ba su da ita akan likitoci da pharmacists da economics da lauyoyi. Wallahi ba irin wani buƙatar a wajen wancan mutanen. Mutane sun akasanta abun, to kuma sai ku biye masu. Mutane wancan kawai suke gani da kima. Ibn Qayyim ke cewa buƙatar da mutane suke na Allah ya ce, annabi ya ce, ya fi buƙatar abinci da suke da shi, abinci da zaka ci. Domin rasa abinci iyaka ka rasa wannan rayuwar ta duniya, amma rasa irin ku ɗaliban ilimi da malamai rasa duniya da lahira ne. Amma mutane ba su gane ba. To kuma ba ku daina ba. Abin da kamata shine ku dage, combat ake, ku dage ku yi karatun. In Allah sa maka albarka, cikin shekara 10 a 15, 20, sai ka zama hamshakin malami. Tunda ilimi haske ne, Allah na ganin zuciyarka sai ga ya buɗa maka kawai, shikenan. Ai ta mamakin ka, ta mamakin ka, ai ta mamaki. Dole gan shi ya zama fitacce a malanta, to akwai ɗan ajinsu da ya koya mai karatu. Ɗan ajin nasu na bai zama malamin ba, wanda yake koya mai karatu din. Haka ne ko ba haka ba? To haske ne, Allah ya ga dama mai Allah ya zaɓe ka sai buɗa maka. Allah sa mu dace. Malam na kwance tashi mai bacci, ba a haka a wajen majalisin hadisi, ka ji ko? Zama ake dirshan, kowa ya san wannan doka a wajen majalisin nan. Ba a zaman da aka ga dama a wannan majalisin. Allah sa mu dace.